الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a, wadda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 163. Har yanzu muna cikin albabu thamin wal 20 fi bayani tariqi sunnati muhammadiyyati fi babil libas. Mun karanci mawdu'in nan na as-sunnatu ko tariqus sunnati fi babin libasi. Muna wato a cikin shafi na 158 a sakin layi na ƙarshe. Malami ce wa min tariqi sunnati fil libasi, yana daga cikin hanyoyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tahrimu libsil hariri wa iftirashuhu lirrijali, a haramcin sanya alhariri da kuma shimfiɗa shi a zauna a kai, ko ya zama kamar shi ɗin nan, kaddara a ce ya zama zanin gado ko wani abu mai kama da wannan ga maza. Ga maza yin haka ɗin a haramun ne, baya dacewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. Duk yadda mutum ya kai yana so ya yi ado, to ya guje wa dukkan wani abu wadda aka ce ba daidai ba ne a addini, sai ya yi ado, ya ji daɗin adonsa, sannan kuma ya samu lada a cikin abin da ya sanya a jikinsa. Za ka sanya kaya a jikinka, matuƙar ka yi abin da addini ya umurce ka da yi, ka hannu da abin da addini ya hane ka a kan wannan sutura, sai ka samu lada mai yawa. A haka nan kuma wato ka ji daɗi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya soyayyarka a cikin zukatan mutane. Biyayyar Allah ita ce ke sa haka. Dukkan wanda ya bi Allah da manzonsa, to Allah Maɗaukakin Sarki kan shelantawa mala'ika Jibrilu alaihi salam akan cewa wane kaza ɗan wuri kaza ko ɗan wane kaza a gari kaza a unguwa kaza, ni Allah ina son sa. Mala'ika Jibrilu sai ya shelantawa mala'iku waɗanda suke samman bakwai, ya ce da su wane kaza ɗan wane kaza a gari kaza a unguwa kaza a wuri kaza ya aikata abin da Allah yake so, saboda haka Allah na son sa, ni ma ina son sa. Mala'ikun sama da bakwai su ma su ce mu ma muna son sa.
Hakanan su ma su zo su shelantawa mala'ikun sama ta shida, su ma su ce mu ma muna son sa. A shelantawa mala'ikun sama ta biyar, su ma su ce muna son sa. A shelantawa mala'ikun sama ta huɗu, su ma su ce suna son sa. A shelantawa mala'ikun sama ta uku, su ma su ce suna son sa. A shelantawa mala'ikun sama ta biyu, su ma su ce suna son sa. A shelantawa mala'ikun sama ta ɗaya, su ma su ce suna son sa. Sannan a gaya wa mutanen duniya dukkan abin da rana ke haskawa sai ya ce yana son sa. Ba komai yake sa haka ba sai biyayya ga Allah da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce take baiwa mutum daman samun wannan ɗaukaka da wannan daraja. Sannan duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi da bawansa, to dukkan wani abu wadda rana ke haskawa, ko da ko ya sani ko bai sani ba, yana fushi da wannan bawa. In dai ka yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, da abin da Allah yake so da kuma abin da bayi so, to matuƙar in akwai wanda ya saba wa Allah, in Allah yana fushi da shi, to kai ma kana fushi da shi. Domin me? Ka yarda akan cewa abin da Allah bayi so kai ma baka so, abin da Allah bayi so kai ma baka so. To kaga sanya tufafi, zaka sanya ne ka ɓoye me? Ka ɓoye suturar, ka ɓoye wato al'aurarka. Tunda zaka sanya ne ka ɓoye al'aurarka, an yadda ka yi ado, babu laifi ka yi ado. To wurin yin ado ɗin, a nan ne wato gizo take saƙa, a nan ba a buƙata ka saba wa Allah Maɗaukakin sarki. Yadda ake so ka yi adon, shikenan sai ka yi adon daidai yadda ya dace. Zinariya da azurfa da alhariri, wannan ba naka ba ne kai namiji. Allahumma gwanda azurfa an yadda ma maza su sanya wato kaɗan daga ciki, kamar yadda bayani zai zo a gaba. Alhariri wato wani abin nan ne ake cirowa daga cikin zinariya. Ruwan zinariya ake mai ake abin nan dafa wasu abin nan da su, wasu abin nan suturu haka ko kyalle da sauransu wadda ake yin menene da shi, sutura da shi. To ba a buƙata namiji ya yi amfani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai zo a gaba, idan har wato duk wanda ya yi amfani da shi a nan duniya, to kuma ba zai yi amfani da shi ko zai haramta masa ranar alkiyama, domin ado ne, kayan ado ne na 'yan aljanna. Allah madaukakin sarki ya ce wa libasuhum fiha harir. To a nan duniya an haramta wa maza yin ado da shi, su mata babu damuwa za su yi amfani da shi, amma maza an haramta musu. Hujja akan haka, wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari, an Abi Usman ibn Nahdi, an karbo daga Abu Usman an-Nahdi qala, ya ce atana kitabu Umara wa nahnu ma'a Utbata bin Farqadi bi Arzabijan. Yace wasiƙar Umar dan Khattab, Sayyidina Umar, wasiƙarsa ta zo mana. A wannan lokaci Utbatu dan Farqad shine gwamnan mu a garin da ake kira Azerbaijan. Muna Azerbaijan. Ya rubuta mana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anil hariri illa hakaza wa ashara bi isbi'aihi allataini taliyanil ibhama. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga alhariri, yayi hani da sanya alhariri wato ga maza, illa haka da sai dai idan alharirin ya zama wato yawansa babu ko kuwa kamiyarsa babu yawa a jikin wannan suturar, kamar dai haka. Fa ashara ko wa ashara bi asba'aihi, sai yayi nuni Biyu, allataini taliyanil ibhama, waɗannan da suke bin babban yatsa, waɗannan kenan, yar manuniya da yar tsakiya, su yayi nuni da su. Yace illa hakaza, wato abin da ya karya wuce girmansa duka a jikin tufa, kar ya wuce kamar dai tsawon waɗannan yatsu ɗin ko girman waɗannan yatsun a jikin kaya. Idan ya wuce akan wannan, mutum ya shiga cikin hani. Abin da ya sa aka yi wato kusan aka ɗan rangwanta, saboda sanin cewa ta iya yiwuwa wani lokaci a ɗan samu kure ko kuma a samu wani abu wadda suturun kana so baka so, ta iya yiwuwa a je a yi wannan sutura da irin waɗannan abubuwa ne. Alhadith wa min tariqi sunnati fi ni'al. Sannan ya zo ya zo wato cikin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sanya takalma, shine anni'alu as-sabtiyya, as-sabti ba ko a duba ne. As-sabti ba. To ya zo a wato takalma su ma sutura ne, yana daga cikin sutura sanya takalma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya takalma, har ma dai hadisi ya inganta daga Sayyida Aisha Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa zawjuhu radiyallahu anha, tace in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu tayamuna fi tana'ulihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato hakan sanya takalma yana farawa da dama, damantawa a cikin takalma, to wannan yana burge shi, yana burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. To anan ana mana nunin cewa takalma na daga cikin sutura, yana daga cikin hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takalma wadda aka jeme su, an jeme fatar takalma, ko da ko fatar menene, idza dubigha al-ihabu faqad tahura. Idan aka jeme fata, to wannan fatar koko wannan fatar jeme ta da aka yi ta tsarkaka, babu laifi. Dukkan wani abu wadda aka rigaya aka jeme shi, sawa'un in aka jeme shi ɗin nan akwai sauran gashi a jikinsa ko kuwa babu sauran gashi a jikinsa, to wannan ya zama mai tsarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hanyar sunnarsa, wato yana sanya irin waɗannan takalma ne. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari, an Ubayd ibn Jurayj, an karbo hadisi daga Ubayd dan Jurayj, annahu qala li Abdullah Ibn Umar, ya ce da Abdullah dan Umar, ra'aytuka tasna'u arba'an ma lam ara ahadan min ashabika yasna'uha. Yace naga kana wasu abubuwa guda huɗu, sauran waɗanda kake tare da su naga ba sa aikata irin waɗannan abubuwa ne. Zan so in san ko menene dalili. Kala sai yace, ma hiya yabna Jurayj, wasu abubuwa ne ya kai ɗan Jurayj wanda ka gani ina yi? Yace kala, yace ra'aytuka la tamassu illa min al-arkani, la tamassu min al-arkani illa al-yamaniyaini. Yace na ganka idan kana dawafi baka taba ko ina sai rukunul yamani, wurin kake zuwa ka shafa kafin ka wuce. Rukunul yamani shine wato ɗakin Ka'aba na nan kamar haka, yana da kusurwa guda uku. Kusurwa na farko shine wanda ake fara ne Ake fara dawafi. Bismillahi Allahu akbar. Ana tafiya, in aka zo nan za a wuce Hijiru Ismail ko? Bayan an wuce Hijiru Ismail, za a wuce wannan rukuni. In aka zo wannan rukuni, za a wuce rukuni na uku. In aka wuce rukuni na biyu, afwan, in aka wuce rukuni na biyu, za a zo rukuni na uku. Wannan rukuni na uku shine Rukunul Yamani, shine Rukunul Yamani, wanda a nan ne idan mutum ya taso, duk addu'ar da kake yi, in ka zo wannan wurin sai ka dakata. Addu'ar da ake buƙata ka ci gaba da yi daga nan kafin ka je inda za ka fara ɗaukar niyya kuma shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Haka nan za ka yi ta faɗa. To a Rukunul Yamani, a wannan wurin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shafi Rukunul Yamani, kamar ya shafi zunubansa ne gaba ɗaya ya zubar a ƙasa. To shine Ibnu Jurayj ya ga Abdullahi dan Umar yana shafan wurin. Yace wa ra'aituka talbasu ni'al as-sabtiba, na ganka kuma kana sanya takalma waɗanda aka jeme, imma da gashi a jikinsu ko babu gashi, haka dai na ganka kana yi. Sannan wa ra'aituka tasbahu bis-sufra, sannan kuma na ganka wato kana yin abin nan, kana yin, ba ni sunan shi ba, dayi ko kana rini, jazakumullahu khairan, kana rini bisufra, wato wani abu ne wanda yake da alamar kamar abin nan na lalle haka, ruwan lalle. Wa ra'aytuka idza kunta bi Makka ahalla an-nas idza ra'aw al-hilala wa lam tahilla anta hatta kana yawm at-tarwiya, yawm at-tarwiya. Yace sannan na ganka in kana Makka, mutane suna sauke ihramin su idan har suka ga jinjirin wata, amma kai wa afwan, suna ɗaukan ihramin su idan suka ga jinjirin wata, wato na abin nan kenan, Dhulhijja, a wannan lokaci suke ɗauka. Sannan kai kuma ba ka ɗauka sai ranar tarwiya. Kana da dama, kana da zaɓi. Waɗanda suke ɗauka tun wannan lokaci suna yin mai ifradi suke yi. Ina fata na fahimta. Tun wannan lokaci suke yi ifradi suke yi. Da an ga wannan jinjirin wata, shikenan za a shiga mai ihrami, ba za a fita ihrami ba kuma sai ranar da aka kammala aikin hajji. Amma wanda yake tamattu'i, shi babu ruwansa, idan ya yi umra zai sauke ihraminsa. Idan ya sauke ihraminsa, ba zai sake ɗauka ba sai ranar tarwiya kuma, ranar 8 ga wata, a ranar da za a tafi me, ranar da za a tafi Mina, a wannan ranar zai ɗauka shi. To sai na ganka kana irin waɗannan, ko menene dalili? Faƙala lahu Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar sai ya ce da shi, radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yadda, ya ce ammal arkan, amma Rukunul Yamani da kaga ina yi, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yamassu illa al-yamaniyaini. Ni dai ban ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana shafan ko ina ba sai Rukunul Yamani. Wannan wuri kadai na gani Annabi yana shafawa. Dalilin wannan, tunda yana shafawa, ni ma sai na je ina shafawa. Wa amma ni'al as-sabti ba, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yalbasu an-ni'al allati fiha sha'run wa yatawadda'u fiha, fa ana uhibbu, afwan, fa ana uhibbu an albasaha. Yace amma takalma da ka gani waɗanda aka je mai, to ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanya takalma waɗanda aka je mai, amma kuma akwai gashi jikinsu. Haka nan ma yana alwala Wato a lokacin yana alwala cikinsu. Menene yana alwala cikinsu? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa a kansu. Ya yi alwala ya sanya su, sannan kuma wato idan ya zo yin alwala a lokacin da ake cikin halin tafiya ko kuwa a'a ana halin zaman gida, yana yin shafa a kansu. Sannan dalilin wannan ni ma na so in sanya su. Wa amma sufra, amma abin da kaga nake na rini, lam ara Rasulullahi sallallahu fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasbu biha. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rini da ita. Fa ana uhibbu an asbagha biha, an asbugha biha, ni ma sai na so in yi rini da ita. Wa amma al-ihlalu, amma ɗaukan harami, fa inni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yahillu hatta tamba'itha bihi rahilatu. Ni na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaukan harami sai har wato idan ya kaɗa kan abin hawansa ta fiskanci zuwa inda zai tafi fili na Mina, a wannan lokaci yake ɗaukan ihrami. Dalilin wannan yasa ni nake aikata haka. Wannan hadisi yana nuna mana kenan dukkan wani abu wanda za ka aikata, kar ka yadda ka aikata abin da zuciyarka ke buƙata. Aikata abin da Allah yake so, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, sai ka samu alheri mai yawa nan duniya, haka nan kuma ka samu alheri mai yawa ranar gobe kiyama. Intaha bayanu tariqus sunnati al-muhammadiyyati fi babil libasi ala tanbihi al-uqala'i la ala sabil al-ihsa. Mawdu'i na biyu shine al-bid'u fil libasi, bid'o'i da mutane suka sanya a cikin sutura. Wa amma ma ahdathahu an-nasu fi hadha al-babi alladhi huwa babul libasi min al-bid'i ash-shaytaniyya. Amma sani cewa abin da mutane suka sanya na bid'o'in shedanu a cikin harkan sutura shine famin zalika, na daga ciki tulul kummi, tsawaita hannun riga. Alkum, in aka ce alkumu shine wannan hannun riga ko a tsawaita shi sai ya rufe mai, sai ya rufe hannun riga. Malamai suna cewa isbali a sutura shine suturanka ya wuce idonsa, wannan shine kayan isbali. Na faɗa na fahimta. Isbali kenan a sutura, in ma gyauto ne ko wando ko riga, in ya wuce idon sawu mutum ya yi isbali. A hannun riga isbali da ake yi shine ya yi tsawo ya rufe masa ‘yan yatsunsa, wannan shine ya yi isbali. Dukkan wanda ya yi suturarsa ya tsawaita suturar ta rufe masa ko tafin hannunsa, wannan ya yi isbali. Walittisa'i ko walittisa'u, ko kuma wato a buɗe rigar ta yi faɗi fiye da kima, ta yi faɗi fiye da kima. A duk lokacin da mutum ya yi wannan zai janyo hankalin mutane. Ta yi faɗi fiye da kima. Malam ya ce wa huwa bid'atun makruhatun, yin haka din bid'a ne abin ki. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, wa yanbaghi lahu aidan, ya wajaba masa kuma har yanzu an ya tahaffaza fi nafsihi bil fi'li, ya kiyaye kansa ga wannan aiki, wa fi man yujalisuhu, ga wanda yake zama da shi, bil qawli, sai ya riƙa gaya masa kuma da baki, ya ce hakan ba daidai ba ne. Min hadhihi al bid'a, na wannan bid'a allati yaf'aluha kathirun mimman yunsabu ila al ilmi, da yawa daga cikin waɗanda Suke nasabta kansu ma da ilimi, ɗaliban ilimi ne. Fi tafsili thiyabihim min tuli hadha al-kummi wal ittisa'i wal kibar al-khaliqi al-khariqi al-kharij an adati nas. Yace irin abin da mutane suke yi, za su ɗinka suturarsu. In aka ɗinka sai a yi tazarce, ko in aka yi tazarce shine mai ya ja ƙasa, sannan hannun riga kuma ya wuce kima. To yin haka ɗin ba daidai ba ne. Dolil kummi walittisa'i, ko kuma wato a faɗaɗa wannan sutura ɗin. Walkibaril khariqi alkhariji an adatin nas, da kuma wato a ɗinka rigar ta yi girma sosai wacce za ta wuce hankali na al'adar mutane, za ta fita cikin al'adar mutane. Da an ga mutum dai an gan shi da wani irin sutura na daban. Shi yasa wasu malamai suke cewa mutum zai iya shiga cikin libasu shuhura. Menene libasu shuhura? Dukkan wani sutura wadda za ka sanya kai kaɗai ne kawai da wannan irin wannan suturar, mutane hankalinsu zai koma kanka, a hankalinsu ya koma kanka. Ba a buƙatar irin waɗannan abubuwa ne. Sun maƙala ba da kalamin, sannan ya ce bayan zance mai tsawo, wa kad rawa Malikun fil Muwatta'i, al-imamuna Malik ya ruwaito a cikin al-Muwatta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi tira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ko ya ce, izratul mu'min ila nisfi saqihi ko ila nisfi saqaihi, gyautun mumini baya wuce rabin kwabarinsa, la junaha alaihi fi ma bainahu wa bainal ka'baini, babu laifi wato ya kasance gyautun ya zanto tsakanin abin nan idon sawu da kuma singallin kafansa. Ma asfala min zalika fa fin nari, duk abin da ya kasa da wannan to yana ja ne a cikin wuta. Duk wanda ya wato duk abin da ya fi wannan ko abin da ya fita daga nan yana ja ne a cikin wuta. La yanzuru Allah yawmal qiyamati ila man jarra izarahu batara. Allah madaukakin sarki ba zai yi dubi zuwa ga wadda ya ja suturarsa yana a halin girman kai ranar gobe kiyama. Dukkan wanda ya ja suturarsa, ko ya yi girman kai ko bai yi girman kai ba, girman kai sunan wannan abin. Ko dai a zuciyarsa ya tuna cewa abin da ya ɗin nan girman kai ne, ko bai tuna cewa abin da na yi ɗin nan ba girman kai ba, sunansa girman kai. Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi dubi a gare shi ba. Fahada nassun sarihun minhu alaihi salatu wassalam, ya ce lalle wannan nassi ne wanda yake bayyane daga gare shi, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu lalle abin sani, la yajuzu lil insani, baya dacewa ga mutum, an yazida fi saubihi ma laysa bihi hajatun, kar ya ƙara a suturarsa abin da babu buƙata a cikinsa, abin da babu buƙata a cikinsa kar ya ƙara akan wannan. Famana'ahu minhu, sannan kuma wa abaha zalika lin nisa'i, sai yayi hani ga namiji, amma kuwa mace sai aka yarda mata ta yi haka, ita kuma kishiyar haka ne. Kai namiji ka janye suturar ka ya sama, ita kuma ta ja suturarsa ya yi ƙasa. Falaha an tajurra mirtaha khalfaha shibran aw dhira'an lil hajati da'iyati ila dhalika. Yace ya inganta masa, ya inganta mata ta ja zaninta ko lullubinta A ƙasa gwargwadon shibiri ɗaya ko zira'i ɗaya. Menene shibiri? Shine tsakanin ɗan yatsa, wato babbar yatsa zuwa yatsa manuniya haka, wannan shine shibiri. Zira'i kuma zai ɗauka daga wato kan yatsa zuwa gwiwar hannu, wannan zira'i ta ja shi a ƙasa. To za ka yi mamaki ka ce to idan ta shiga cikin inda yake da najasa, in dai har za ta ja suturanta, to dole kuma za ta haɗu da wani abu wanda yake najasa. Ta iya yiwuwa an yi fitsari ta zo ta ja ta wuce, ta iya yiwuwa kwatami ne, in ta zo ba ɗagawa za ta yi ba ta wuce, domin ba a buƙata ta ɗaga. In ta ɗaga ɗin ne nan fitina yake, ba a bukatan wani ya ga abin da yake jikinta. Kai abin da ta sanya na munduwa a ƙafa ma ba a so a ji ya bugi juna. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Kara su bubbuga kafafunsu a ƙasa domin munduwoyi da ke kafafunsu su bugi juna, saboda a san abin da suka ɓoye na adonsu a ƙafa. Wani da ya ji zai ce a munduwa ce, zai yi tasawwarawa wace irin munduwa ta sa, yaya abin yake, yaya lamarinsa yake. To ba a bukatan mutum ya tuna irin wannan, ba a buƙata a tuna irin wannan. Dalilin wannan aka hana ta. To amma idan ta jafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan ta ja wato wannan mayafinta ya zo ya shiga cikin inda yake da najasa, in ta fita ta wuce ta kai ga inda bayi da najasa, ta sake jan wannan, to inda bayi da najasa ɗin nan ya wanke wannan najasa. An fahimci bayanin ko? Inda bayi da najasa ɗin nan ya wanke nan inda ta taba na najasa, to wancan inda babu najasa ya riga ya wanke shi. A haka ne. Lilhajati da'iyati ila zalika, saboda wato buƙata wacce ta kai ga yin haka din. Wa huwa as-sitru wal iblaghu fihi, wanda shine wato suturta jiki da kuma sadar da suturtawan zuwa ga nan haka. Ko in ta yi haka shine ta isar, ta yi abin da ya dace. In innal mar'ata, ta inda ya kasance ita mace, kulluha auratun, dukkan ta al'aura ne, illa mastusniya, sai inda aka togace, wa zalika fiha bi khilafir rijali, wannan wato gare ta ne sabanin mazaje, da sabanin mazaje. Wa kariha malikun lirrijali si'atu thawbi wa tuluhu alayhi wa tuluhu alayhi. Al-imamuna Malik yaki wato namiji ya ɗinka sutura, suturar ta yi tsawo, sannan kuma ya ɗinka ta ta yi faɗi ainu tafi ƙarfinsa. Da ya sanya ta kawai sai a ga yana yawo a ciki, ya zama kamar ɗan bebi a cikin kaya. To ba a buƙatan haka, ana buƙata ne kaya ya zauna a jikinsa, wadda dai kawai yanayin mutane za su aika koko za su sanya irin wannan kayan ko suke sanya irin wannan kayan, shi kenan ya hutar da mutane. Kai baka cutar da mutane ba, baka sa su damuwa ba, baka sa su neman wato wani abu da ya shafi zunubi su ɗaukan makansu ba. Domin idan ka sa wani abu wadda ba shi ne ba mutane suka saba sawa a gari, za a yi ta kallon ka, sannan kuma za a yi magana. Wani in baka yi hankali ba har ya zage ka. To ba a bukatan haka. Kaddara misali a ce ranar Juma'a sai a ga limam ya sanya coat, ya sa necktie, ya zo ya hau kan mimbari ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Watakila rabin masallaci za su fita saboda ba su saba ganin haka ba.
Ba al'adarsu ba ne. Ina fata na fahimta. Amma idan aka gan shi da babbar riga ya hawo mimbari, shikenan hankali ya kwanta. Wannan an san cewa al'adar mutane ne, al'adar mutane. To saboda haka ka hutar da jama'a, kada su yi magana a kanka, ballantana ma su ɗauki wani zunubi mai yawa. Wannan shi ake buƙata a gare ka. Na'am. ذكره ابن يونس، وقد حكى الإمام أبي بكر بن محمد الوليد الفهري. الإمام أبو بكر دم محمد الوليد الفهري يا حكيتو wannan shine wato wannan alfihri shine at-Tartushi rahimahullah ya hakaito fi kitabihi Sirajul Muluki wal Khulafa'i lahu. Kala ya ce, walamma dakhala Muhammadu ibn Wasi' sayyidul Abbadi fi zamanihi ala Bilal ibn Abi Burdata amir al-Basra. Yayin da Muhammad dan Wasi' sayyidul Ubbadi, shugaban bayan Allah, fi zamanihi a zamaninsa, ya shiga wurin Bilal ibn Abi Burdata, a wannan lokaci shine amir a Basra. Wa kana thawbuhu ila nisfi saqaihi. A lokacin da ya shiga sai suturarsa ya zame yana wato rabin kwabrinsa. Qala lahu Bilal, sai Bilal ya ce da shi, ma hadhihi shuhra yabna Wasi'? Ya ce wace irin shahara ce wannan ya kai dan Wasi'? Kaga ya zo ya ce masa libasu shuhura kenan. Qala lahu ibn Wasi', antum shahartumuna, ku ne waɗanda kuka ce lalle mu mun shahara da irin wannan, ku kuka sa mana haka. Haka za kana libasu man mada, yadda ka ganin nan haka ne suturun irin waɗanda suka gabace mu. Wa inna ma antum dawwaltum dhuyulakum fasarati sunna bainakum bid'atun wa shuhratun. Inta ya ce amma ku sai kuka wato tsawaita suturunku, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuka ɗauke ta kamar ita ce wani sabon abu a wurinku. In mutum ya sanya ya zama sutura ne na shuhura, sannan kuma in ya sanya sai ku gan shi kamar haka ɗin bid'a. Sannan kuma wato idan mutum ya sanya kayan sunna sai ku gan shi kamar dai wato ya yi bid'a ko kuma ya yi shuhura, ya yi kaya ne wanda mutane ba su saba gani ba, alhali al'amarin haka yake. Intaha. Fa tawsi'u thawbi, ya ce wato abin nan na sutura irin a faɗaɗa shi, wa kibruhu, sannan kuma a girmama shi yayi girma sosai, wa tawsi'atul kummi, sannan sai a buɗe hannun riga, wa kibruhu, a jashi yayi tsawo. Laisa lirrijali bihi hajatun, mazaje ba su da bukatan wannan. Ina ba da fahimta, mazaje ba su da bukatan wannan. Wannan duka abu ne wanda in mace ta sa wannan ya zama me, ya zama ado a wurinta. In ta sa irin wannan to ado ne. Ba ku gani kafan wando sai ya yi haka, mata sai su saka, in ta kai kafanta sai ka ga ta tura kafan ya yi haka, ba damuwa, wannan ado ne a wurinta. Kai namiji ba ka da buƙatar wannan, ba ado ba ne damuwanka. Kai ka sanya abin da yake daidai, su kuma ba su su ja suturun a ƙasa, wannan shine daidai. Ina ba za na fahimta, wannan shine daidai. Ƙila sai aka ce dolul kummi walittisa'u Bid'atun ja'izatun bal mandubatun fi hadhihi al-azmina lil a'immati wal qudati wa wulati al-umuri. Sai wasu suna cewa dolul kummi, wato a tsawaita hannun riga, walittisa'u, sannan bayan an tsawaita shi sai a faɗaɗa shi, bid'atun ja'izatun, wannan bid'a ce wacce take an yadda da ita, bal mandubatun, wasu suna gani ma a'a wannan ai mustahabbi ne fi hadhihi al-azmina, a wannan zamani. Amma fa ba haka al'amarin yake ba, haka wasu suka ɗauka. Ga suwaye? Lil a'immati, ga maluma ko limamai, wal qudati, da kuma wato alkalai, wa wulatil umuri, da sarakuna. Wasu suna gani haka ne, da ka sa wani kaya mutane ma suna abin nan, sai a ce ma ya ka sa kaya irin na maluma, ko kuma ya ka sa kaya irin na sarakuna. To sai suna gani kamar haka din daidai ne malamai su sa, suna gani kamar haka din daidai ne shugabanni su sa, suna gani kamar haka din daidai ne a wato su alkalai su sa, alhali al'amarin ba haka yake ba. Wa fi sharhi al-manhaj al-muntakhab li Ahmad bin Ali bin Abdurrahman al-Manjuri fi taqsim al-bid'a. Ya zo a littafin nan na al-Manjuri, wato sharhul muntakhab, a wurin rabe-raben bid'a sai ya ce al-qismu salis, al-qismu as-salis, wato kismi na uku, ɓangare na uku, min al-bid'i, na daga bid'a, ma huwa mandubun, akwai abin da wato shari'a ta yadda da shi, sunna. Wa huwa ma tanawalathu qawaidun nadbi wa adillatuhu, shine abin da ka'idojin wato sunna suka riske shi da kuma dalilai, kamar mai kasalatin tarawihi, kamar sallar tarawihi sunna ne ko? To saboda haka salatu tarawihi sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zai yi sallah cikin dare, wasu daga cikin sahabbai sai suka bi shi. Washi gari da ya ƙara dawowa sai wasu suka sanar da juna, sai aka zo kawai annabi sai ya ga masallaci ya cika sama da jiya. Rana na uku annabi sai bai fito ba, suka zauna sai suka yi ta ɗaukan tsakuwoyi, sai mutum ya sa a kan ɗan yatsansa haka, sai su yi jifa da shi, sai ya je ya daki ƙofa, domin ƙofan Sayyida Aisha radiyallahu anha ta inda annabi yake shiga yana fuskantar cikin masallaci, sai su yi ta harbawa yana taɓa ƙofa domin su sanar da shi muna cikin masallaci fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba sai lokacin sallar asubahi. Bayan ya fito an yi sallah, sai ya ce na ji abin da kuke aikatawa jiya da daddare, ni na ji muku tsoro ne kar in fita a farlanta muku, ni kuma na tausaya muku. To saboda haka kowa zai iya sallah shi kaɗansa, ana sallah kowa shi kaɗansa. To an zo zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai ga wannan yana yi a can, wannan yana yi, sai can to me yasa nafila ai an yadda a hada, me yasa ba za mu haɗu ba ne mu sa imami guda ɗaya, tunda an yadda da haka, annabi yayi haka. Aka sake mai da wannan. Na ban ji ba mu kwana nan? To mu tashi akan alkismu salis ɗin nan ko? To ba laifi, lokaci yayi, za mu dakata nan insha Allah ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akan ka sanya sunan wani wa ɗanka ko ‘yarka idan Allah ya baka haihuwa, kenan ka masa takwara. Haka ɗin ba damuwa, daidai ne. Ya ce yana da kyau Mutum ya yi wa matarsa takwara, ko tana raye ko ba ta raye, haka nan dai in Allah ya ba shi ya mace, sai ya ce to suna zai mai da sunan matarsa, babu laifi, zama ya daɗi kenan, babu damuwa. Ka san inda bai yi daɗi ba da ba za a abin nan ba. To zama ya yi daɗi, haka ɗin daidai ne. Yana da kyau kuma yin takwara in za ka yi, ka yi takwara ga mutumin kirki wa ɗanka. Mun karanta a baya yin takwara ga sunayen annabawa. Takwara ga sunayen annabawa, dukkan wani gida wadda akwai suna irin sunan annabi ko salihan bayi, a kullum Allah Maɗaukakin Sarki kan saukar da mala'ika wanda yake yi ma mutanen wannan gidan addu'a. Mutanen wannan gidan yana nan yana musu addu'a. Sannan kuma abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Innakum satud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum fa ahsinu asma'akum." Lallai za a kiraye ku ranar alkiyama da sunayenku da sunan iyayenku, saboda haka ku kyautata sunayenku. Yana kuma ya ƙara da cewa, "Inna min haqqil waladi ala walidihi," yana daga cikin haƙƙoƙin ɗa akan iyayensa shine an yu'allimahul kitabata, mahaifi ya sanar da ɗansa Alƙur'ani mai girma. Wannan shine haƙƙi na farko. Wa an yuhsina ismahu, sannan ya kyautata masa sunansa. Bayanai biyu ne suka zo a nan. Wa an yuhsina ismahu, ya kyautata masa sunansa a lokacin da ya zo bashi suna, ya bashi suna mai kyau. Ko kuwa a'a, a lokacin da ya zo, wato zai nema masa wacce za ta haifa masa ko wacce za ta haifa masa ɗa, sai ya nemi matar ƙwarai, matar kirki, to ya gyara wa wannan yaron sunansa. Wani malami yana wucewa sai wasu suka tambaye shi, suka ce da shi, "Dan Allah muna da tambaya." Ya ce, "To, ni dai na jima ban haihu ba, sai yau Allah ya bani haihuwa." Ya ce, "Wannan shekarar dai Allah ya bani haihuwa." Ya ce, "Ehe." Ya ce, "To, ina so ne ka gaya mini a hanyoyin da zan bi na yi wa ɗana tarbiyya." Sai ce, "Shekarunsa nawa ne?" Ya ce, "A'a, watansa 2 ne." Ya ce, "Lokaci ya ƙure, sai dai ka yi addu'a." Tarbiyya ba? Kuna tare da shi a bayaninsa da ya faɗa? Me hujjansa? Sai ya ce masa, "Ai ya kamata ne tun kafin ka haife shi ka yi masa tarbiyya." Menene maganarsa akan tun kafin ka haife shi ka masa tarbiyya? Ka nema masa uwa ta gari, shikenan ka masa tarbiyya. Kun fahimce ni ko? Saboda haka kyautata sunan yaro yana daga cikin haƙƙinsa a wuyan iyayensa. Saboda haka a yi masa takwara da mutanen kirki babu laifi a karamar. Yaro sunan iyayenka, za ka iya kiransu, za ka iya kiran shi da sunan iyayen naka ko da sunansa yadda ka bashi, ko dai za ka sa alkunya haka ko? Duk wanda ka yi ba laifi, sunansa ne ai. Kama da wane baya wane. Kawai dai za ka iya cewa mai sunan mahaifina, ko kuma ka ce babana, ko wani abu mai kama da wannan, ko ka kira shi da sunansa, babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am. Ya yi iya bincikensa, iya bincikensa da ya bincika halinta na ƙwarai ya sani. Sannan bai san sauran ba, yana aurenta sai ya zo ya tarar cewa ashe ita ɗin ba na ƙwarai ba ce. Sannan kuma kafin ya ankara ma an samu zuriya. To, kawai ya ɗauki wannan shine jarrabawar da Allah ta'ala ya masa. Wannan shine kawai, don ba yadda ya iya, ko dai ya yi haƙuri, kai ya yi dai haƙurin. Wannan shine kawai.